Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da kasancewa da ku cikin wani zazzafan karatu da Sheikh Imam Awal yayi. Wannan karatu ya kasance akan faɗan da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Iran. To ba abin da za mu ce dai sai dai mu ce alhamdulillah bisa irin nasarori da al'umma musulmai suke samu. So fatan za a taya 'yan uwa da addu'a ta alkhairi, sannan kuma za a yi saurare saboda malam ya taɓo wasu muhimman abubuwa da ya kamata mu 'yan uwa musulmai mu mai da hankali a kai wajen taya su da addu'a da kuma abubuwan da za su ƙara faranta mana rai akan wannan nasara da muke samu. Fatan za a yi sauraro lafiya.
Kamar yadda aka sani, a wayewan garin shekaran jiya kenan, wayewan garin jiya, haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da hare-hare a wasu wurare a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda wannan hari da ta kai, abu na farko da ya kamata al'umma su lura shine ta tabbatar da cewa ƙasar Iran ƙasa ce wadda ta riga ta mallaki makamin nukiliya, domin ta ce "launch attack to Iranian nuclear site". To kaga ta tabbatar yanzu ƙasar Musulunci, Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ta riga ta kai enrichment na mallakar nukiliya. Ta kai hari wurare daban-daban, wanda kuma dama wannan hari wata 2 baya da kwana 1 daidai da ya wuce, shugaban ƙasan Amerika Donald Trump ya yi magana akan cewa akwai wata oda da ya bayar, executive order da ya samu hannu, wadda ya ce number 61, kuma kwana 61 bayan wannan oda ɗin shine aka ƙaddamar da wannan hari. Wannan oda ɗin ya ce ma Iran ta lalata nukiliyanta, in ba ta lalata ba aka kai tsawon kwana 60, za ta fuskanci hari daga Amerika ko daga Isra'ila. To, kuma wannan hari da ita Amerika ta kai, don Amerika ce ta kai, amma a bayan Isra'ila. Hari ne wanda yake na ragwanci, domin hari ne wanda aka kai daga cikin ƙasar Iraki. Ya kamata ya zama yanda ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta harba missiles ɗinta kusan guda 200 da jiragen sama marasa matuƙi kusan 250 zuwa Isra'ila. To ita ma da Isra'ilan daga can ya kamata ta harbo, ba ta raɓi wata ƙasa ta yi ba, ya zama jin tsoro kenan. Wannan kuma ya nuna capability da ƙarfin soja na ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran da har ta iya keta wannan Iron Dome ɗin da ake kira na tsaro na ƙasar Isra'ilan da ya tashi tun daga Iran aka harba shi ya tafi har zuwa ƙasar Falasɗin ko kuma haramtacciyar ƙasar Isra'ila. Wannan hari an kai shi a gurare kaman ita Iran inda ta aika da makaman. Akwai wanda suka tashi daga Arak, akwai wanda suka tashi daga Tabriz, akwai wanda suka tashi daga Bushehr. Alhamdulillah, a ɗan yawace-yawacen da Allah ya sa muka a duniya da na neman karatu da wasu dalilai na kasuwanci, na san ƙasar Isra'ila gwargwadon iko, na je kaman sau huɗu. Na kuma san ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ita ma na ɗan je da dama, saboda haka na san yanayin yadda kowanne yake. To, inda aka yi magana an kai hari na Jamhuriyar Musulunci na Iran, gaskiya ba zan iya cewa komai aka yi ba. Amma inda aka kai hari na Isra'ila, akwai wani kamfanin jarida da ake kiransa Haaretz. Akwai hotel kusa da shi, akwai zuwan da na taɓa ziyarar Kudus, na taɓa zuwa na sauka a wannan masaukin wannan hotel ɗin. Completely an rushe shi, kusan gini ne mai hawa 49, in ka haɗa da ground floor ɗinsu hawa 50 kenan. To an baje shi ne ga baki ɗaya. To amma duk a haka abin da Isra'ila ke cewa an kashe mutane ba su wuce guda huɗu ba, wanda wannan ya zama abin ban dariya, ba zai taɓa yiwuwa ya zamanto haka ba.
Sannan ya kamata mutane su san wani iko na Allah da Allah ya kawo wannan abin daidai da lokacin da yake na aikin haji, a kuma rana mai daraja irin da rana ta yau, rana ta Idul Gadir. Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya faɗa a Alƙur'ani, walai ya ja'ala Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah bai taɓa sanya ma azzalimi ko kuma wanda ya kafirce ma Allah ko wanda ya butulce ma Allah ya yi nasara akan mumini ba. Idan ka ga azzalimi ko wanda ya butulce ma Allah ya yi nasara akan mumini, to ɗayan abu guda biyu. Ko dai akwai jarabta daga Allah, ko kuma shi wannan muminin ya binciki kansa. Alhamdulillahi, wannan abu ne wanda Alƙur'ani ya ba mu labarin shi tuntuni. Dama su Yahudu Allah ya gaya mana, la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Dama haka Allah ya ce, ba za su taɓa yaƙan ku gaba ɗaya su zo su yi gaba da gaba ba, sai dai su fake a bayan katanga ko su fake a bayan wasu, kamar yadda yanzu yadda suka fake a bayan Iraki suka kawo hari, to haka kawai za su iya. Amma su taso su kawo hari gaba da gaba ba za su iya ba. Kamar yadda a wata aya Allah yake cewa Allah bi hablin minallahi wa hablin minan nas, dama kullun haka ne, ko su jingina kansu da addini na ƙarya ko kuma su jingina kansu da wasu mutane. Saboda haka na farko dai ya kamata mutane san babu wata ƙasa wai ita sunanta Isra'ila, sai dai akwai ƙasa ta zalunci da suka zo suka zalunci Falasɗinawa suka kore su, kuma Falasɗinawan nan da musulminsu da kiristocinsu suka zalunce su, suka kore su, suka ƙwaƙƙwace guri, suka yi share guri zauna, amma ba ƙasa mai sunan ƙasa tasu ba. Isra'ila mai rauni ce. Raunin Isra'ila ya sa yau fiye da shekara 2 ta kasa ƙarasa ko kuma ta gama da ƙungiyar Hamas, balle kamar ƙasar Iran. Wannan albishir ne ga dukkan waɗanda suke masu imani da Allah, masu goyon bayan raunana, masu ƙiyayya ga azzalumai, su san cewa in dai mutum ba wawa ba ne, to ya san cewa wannan yaƙi Allah ya ba mu labari a Alƙur'ani tuntuni za a zo irin wannan lokaci. Shi ya sanya ma ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kira da sunan wannan yaƙin Alwa'adu Sadiq As-Salis. Saboda Allah a Alƙur'ani ya ba mu labarin abin da zai faru tun shekara 1400. Allah ya ce wa qadaina ala bani Isra'ila, haƙiƙa mun riga mun hukunta akan bani Isra'ila cewa la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'alunna uluwan kabira. Za ku yi ɓanna a bayan ƙasa ɓanna sau biyu, za ku yi girman kai, ku yi ɗagawa, ku yi zalunci iya yanda kuke so, amma kuma sau biyu Allah ya ce. Na farko sun yi wanda shine lokacin halifancin sai na Umar, aka je aka yaƙe su, aka kuma samu nasara a kansu. Na biyunsu shine wannan wanda muke saurare dan sun taru a guri ɗaya yanzu, to abin da ya rage shine Allah maɗaukakin sarki ya zartar da wannan alƙawari da ya yi a kansu. Da yawan mutane za ka yi mamaki ka ga musulmi misali ko ka ga Kirista misali yana goyon bayan Isra'ila a kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To wannan ba yaƙi ba ne tsakanin Iran da Isra'ila, yaƙi ne tsakanin masu adalci da azzalumai. Yaƙi ne tsakanin waɗanda suke masu rauni da masu ɗagawa a bayan ƙasa. Yaƙi ne tsakanin gaskiya da ƙarya. Saboda haka ne ma Shehu Ibrahim radiyallahu anhu shekara kusan 65 yi addu'a a kan Bani Isra'ilan da suka taru suka ware kansu suka koma Isra'ilan yanzu, don ba su duka ba ne, waɗannan su ne Zionist kenan. Shehu Ibrahim a cikin diwani yana cewa sa'altu ilahi an yuzilla bisir'atin isabati Isra'ila ahla gaba'i. Ina roƙon Allah Ubangiji na ya gusar da an yuzilla bisir'atin, ya ƙasƙantar da isabati Isra'ila, wannan ƙasar ta waɗannan masu ƙabilancin na Isra'ila, ahla gaba'i, ma'abota wauta. Shehu Ibrahim ya ce Allah ya rusa su. Ya ce laqad harabu Isa, Idan kai ba musulmi ba ne, Kirista ne, kana ɗaukan wai Isra'ila kaman suna kare addinin ka ne, to a Falasɗina wanda aka kashe fiye da 200,000, a cikinsu fiye da 80,000 Kiristoci ne. Shi sa Pope da ya rasu yana yin waya kullum ta duniya, ya magana da masallaci a Gaza, ya magana da coci a Gaza, saboda su Isra'ilan nan yaƙar gaskiya suke. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana haka a wurare daban-daban a Alƙur'ani. Shi sa Shehu Ibrahim anan ya ce laqad harabu Isa, haƙiƙa waɗannan Isra'ila da kake gani sun yaƙi Annabi Isa. Su ne suka shirya kashe shi, su ne duk abin da ka sani na fitintunu na addini da ya shafi Kiristoci bani Isra'ila ne. Wa Yahaya, sun yaƙi Annabi Yahaya, wa Ahmada, sannan suka zo suka yaƙi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.